Mata, ku yi hattara da Malam Alin shirin Kwana 90 domin riƙaƙƙen mazinaci ne, cewar wata budurwa. Wata matashiya a jihar Kano ta gargaɗi mata 'yan uwanta da kar su kuskura su yi mu'amala da jarumin Kannywood Sahir Abdul, wanda aka fi sani da Malam Ali na Kwana 90. Tana mai cewa riƙaƙƙen mazinaci ne. Budurwar, wacce an kusa bikinta, ta bayyana cewa a watannin baya kaɗan wata mu'amala ta taɓa haɗa su, daga baya kuma ba ta san inda ya sami lambar ta ba, sai ya biyo ta ta WhatsApp ya bayyana mata cewa shi ne wane. Bayan sun gaisa ne sai ya fara bijiro mata da maganganun banza, yana mai cewa ta daure ta amince ya yi zina da ita, kamar yadda za ku ga kalaman jarumin a hoton screenshot ɗin da aka ɗora, wanda lambarsa ce da kowa ya san shi da ita. Budurwar ta ƙi amincewa da jarumin a yayin da ta bayyana masa cewa ta kusa zama mallakin wani, amma jarumin bai daina yi mata magiyar amincewa da shi su yi lalata ba, inda a ƙarshe ta bayyana wa mijin da za ta aura abubuwan da jarumi Sahir ɗin yake yi mata. Ko da saurayin nata ya tuntuɓi Malam Ali don ya ja masa kunne ya kuma yi masa nasiha, sai Malam Ali ya ce ya yi ɗin, ya je duk abin da zai yi ya yi. Jin haka ne ya fusata saurayin budurwar har ya buƙaci jaridar Kano Media da ta buga labarin ta kuma watsa ƙazaman kalaman batsan da Malam Alin ya yi a idon duniya ta gani, ko hakan zai sa ya ɗauki darasi ya gyara. Sai dai saurayin budurwar ya ce idan har ƙarya ya yi wa jarumi Malam Ali, to ya fito ya rantse da Alkur'ani ya ƙaryata, ko ya je kotu, su kuma za su je da wayar da Malam Alin ya turo kalaman batsar da ya yi, daga nan duniya ta gani. Mawaƙi El Ma'az ya maka mawaƙiya Ummi BY a kotu bayan ta kai shi kotu. Ya maƙalo editan mujallar fim Abba Muhammad a cikin kes ɗin. Daga Muktar Yakubu. El Mu'az Birnuwa da Ummi BY. Mawaƙin Kannywood El Mu'az Birnuwa ya maka mawaƙiya kuma jarumar fina-finai Amina Abdullahi, wanda aka fi sani da Ummi BY, a kotu a Kaduna, mako 3 bayan ta kai shi ƙara wata kotun. Ya shigar da ƙaran ne a babbar kotun majistare da ke NDA Bus Stop a Kaduna a ranar 18 ga watan Oktoba shekara ta 2022. Idan kuna tune, mun taɓa baku labari a ranar 27 ga watan Satumba shekara ta 2022 na yadda takaddama ta ɓarke a tsakanin mawaƙan biyu. A labarin da ya Ummi ta zarge shi da kawalci, zargin da shi kuma ya ƙaryata. Bayan kwanaki 2 sai ta kai shi ƙara babbar kotun majistare da ke Rigacikun, Kaduna, bisa babban laifin barazana ga rayuwarta, wato dai Direct Criminal Complaint for Offense of Intimidation, wanda ya saɓawa sashe na 377 da kundin Penal Code na jihar Kaduna na shekara 2017. To shi ma irin wannan ƙarar ya kai ta akan zargin ɓata masa suna da yi masa ƙarya, kamar yadda ita ma ta faɗa a ƙararta. Shi ma ya faɗa wa kotu cewa abin da ta yi masa babban laifi ne a kundin shari'a na Penal Code na jihar Kaduna na shekarar 2017. Haka kuma a ƙarar tasa, El Mu'az ya makalo editan riko na mujallar fim Abba Muhammad. A sammacin da kotu ta tura wa Abba, sanannen mawaƙin ya yi ikirarin cewa Abba ma'aikaci ne a kamfanin shirya fina-finai, sannan kuma yana zaton ɗan jarida ne da ke aiki a wata mujalla mai suna Film Magazine wadda ba a san adireshin ta ba. Labarin da mawaƙin ya faɗa wa kotu kan dalilin da ya sa ya yi ƙarar kusan shine wadda mujallar fim ta buga a Akan takaddamar a ranar 27 ga watan Satumba mai taken "Takaddaman mawaƙan Kannywood biyu, El Mu'az Birniwa da Ummi BY, sun lakaci hancin juna." A labarin, El Mu'az ya shaida wa kotu cewa labarin ya fara ne daga wani text da ita Ummi ta tura masa a ranar 12 ga watan Yuli shekara ta 2021, inda ta roƙe shi da ya sanya ta a harkokinsa na shirya fina-finai. Shi kuma sai ya ce mata ta koma ta biyo ta hannun jarumar Kannywood ɗin nan Hannatu Bashir, tunda yana ganin su tare. Ya ce ita ce kuma Hannatu Bashir ita ce producer sa. Ya ce bayan haka sai Ummi ta buƙace shi da ya kai wa kakakin majalisar dokoki ta jihar Kaduna waƙar da ta yi masa, tunda ta san alaƙar su da shi. Shi kuma sai ya amsa mata da cewa sai dai ta jira, domin akwai layin waƙoƙi waɗanda sai an gama da su tukunna kafin a shigar da ta wani. Ya ce daga nan sai Ummi ta buƙaci ya bata lambar wayar da ya fi amfani da ita, shi kuma sai ya bata ba da son ran shi ba. Daga nan ne ta dinga damunsa da kira, shi kuma yana ƙin amsawa. Ya ce ta ci gaba da aika masa da waƙoƙinta har ta roƙe shi da ya tura su ga kakakin majalisar da Manjo Janar Buratai ritaya, amma ya ƙi. Ya ce a ƙarshe dai a ranar 8 ga watan Janairu shekara ta 2022 sai ta fara ta shaida masa cewa ita fa kuɗi take so ta yi ta kowace hanya, saboda haka tana son ya samo mata ko ma waye da zai cika mata burinta, ko da kuwa ta hanyar lalata ne, amma sai faɗa mata cewa shi ba kawali ba ne. Ya ce sakamakon haka sai ta je tana ɓata masa suna a gari, wanda hakan ya sa ya faɗa Hannatu Bashir ta gargaɗe ta akan kadda ta ƙara kiran shi a waya. Ya ce Hannatu Bashir ta isar da wannan gargaɗin, amma Ummi ta giji, sai ma ta tura masa wani guntun bidiyo inda ta nuna masa cewa tana neman taimako saboda mahaifiyarta ba ta da lafiya. Shi kuma sai kawai ya yi mata addu'ar samun sauƙi, amma bai bata komai ba. Ya ce daga nan lokacin da ya yi wani rubutu a status ɗin shi na yana ba mutane shawara su nemi na kansu, sai Ummi ta zaci da ita yake, don haka sai ta je ta yi masa raddi irin na cin mutunci, kuma ta shiga ɓata masa suna. El Mu'az ya faɗa wa kotu cewa wai dama shi Abba Muhammad, editan mujallar fim, ba su shiri, don haka sai Abba ya je ya zuga Ummi kan yadda za ta fanshe haushinta akan El Mu'az ɗin. Mawaƙin ya ce a lokacin ya goge dukkanin maganganun da ta tura masa a wayarsa. Ya ce Abba ya kira shi a waya ya nuna masa cewa shi zai iya sasanta shi da Ummi. Amma bai sani ba wai ashe Abban yana rikodin dukkan wayar da suka yi ne. A cewarsa sai Abban ya caccanza tattaunawar tasu, ya je ya buga ta a wata mujallar da ke yanar gizo mai suna Fim Magazine ba tare da izininsa ba. Ya ce da aka nuna masa labarin da mujallar ta buga, sai ya sa Hannatu ta kira Ummi ta tambaye ta abin da ya sa take so ta ɓata masa suna, amma wai sai Ummin ta zazzage su shi da ita. El Mu'az ya ce saboda haka yana son kotu ta hukunta waɗanda yake ƙarar idan ta same su da aikata laifi. Kotun ta buƙaci waɗanda ake ƙarar da su bayyana a gabanta a ranar 21 ga watan Nuwamba shekara ta 2022.